Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Kasata. Shiri ce wanda kamfanin AB Zaure Multimedia wanda ta ɗauki nauyinsa take kawo muku a duk lokacin da ta ga ya dace a kawo muku. Yau muna tare da babban coach ne wanda ya kasance shine coach ɗin mata, wato coach ɗin Falcons kenan na matan Najeriya, mai suna Coach Haruna Uche. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A waƙa a baki mai ita fi daɗi. So bari dai ku ji daga bakin shi coach mu, kamar da na faɗa muku tun daga farko. Coach, muna son mu ji wane ne Coach Uche, ya aka yi sunan nan Coach Uche da sauransu a taƙaice.
Assalamu alaikum. Na farko dai ni abin da aka fi sani da shi shine ainihin sunana Haruna Abubakar. To yadda na samu Uche kuma shine ina da tun muna ƙwallo na bayan ganuwa.
Kafin mu nan kasance kanka a matsayinka na coach na mata a nan a cikin gida Najeriya, akwai wata babban team wanda ka kama mata wanda ta buga league ko wata pro ko Nigerian Premier League kafin ka zo ka yi retire ka zama coach?
Na farko dai, farko first team ɗina a nan a Bauchi ita ce Wunti.
A to, masha Allah coach, a bari mu koma ta harkan international team. A matsayin ka ɗan arewa kuma Bahaushe, ya aka yi kasance kanka har ka zama kana ɗaya daga cikin kwaca-kwacai na Falcons na Najeriya?
To, masha Allah, alhamdulillah. Wannan tambaya da kai mun, wato tambaya ne wadda har gobe in na tuna da irin abubuwan da ya faru kafin na zo wannan lokacin, gaskiya shi dai al'amari ne irin na Allah kawai. Ban taɓa tunani ba ne a rayuwata wai dan je national team har dan je in zama coach a national team. Wallahi a rayuwata ban taɓa yi ba. Hatta wanda ya kai ni, ba wai na je ne na je na roƙe shi na ce masa ya kai ni national team ba. Aminu Mai Gari.
Coach, kwanan nan kuka dawo daga African Nation Cup na mata wanda aka yi shi a Morocco. Kuma wanda Najeriya ina ga ta je semi final ne ko? Ta je semi final.
Exactly.
To gaskiya wannan wasan ya ci ma jama'a tuwo a ƙwarya sosai, ran jama'a ya ɓaci. Ko me za ka iya faɗa mana akan ya aka yi, me yasa ma Najeriya ta yi losing ɗin wannan wasan against Morocco? Duk da mun san Morocco, don mun ga an ka dubi team ɗin yanayin da wasan take, an ma fi ƙarfin Morocco. Amma dai kawai ba mu san ya aka yi ba har suka zo suka ci mu. Ko za ka ce mana ko ya me ya ja haka?
To, masha Allah, na farko dai gaskiya abin da zan ƙara faɗa shine, na farko kai ka buga ball kuma ka san ball, ko ba gaskiya ba ne? Yauwa, wannan abin da ya faru a wannan wasan shine ni dai abin da na ɗauke shi kawai a ranan ba ranan mu ba ne. Saboda duk wani abin da za mu yi mun yi shi. Kuma muna ball ɗin nan an zo an cire mana 'yan wasa guda biyu wanda ya kamata a ce a cikin wasan Morocco sun ci mu. Amma Morocco ba su samu wannan nasarar ba saboda mu tun tuntuni dama mun riga mun san mun fi ƙarfin Morocco, kuma su ba level ɗinmu ba ne. To mu a yadda kawai muka yi harsashen wasa gaskiya, saboda akwai kamar akwai setup ne kawai a wasan, ana so mu ba ma so mu kai wannan level ɗin saboda mu ne nine time champion a Afirka.
Saboda ba a so mu je wannan level ɗin kawai, shine kawai abin da na tunani kenan. Gaskiya.
To amma matsayinku kwace-kwace na mata, kuma ya kasance kai coach ne a wannan wurin, kuma kai ne asalin goalkeeper coach ɗinsu na matan. Akwai ita wannan yarinya mai take da suna, wata wanda take sa jersey number 9, na manta sunanta. Ko za ka ba mu sunanta?
Eh, EP.
Ifi ce wata Onome ne ko mai sunanta ba, wata doguwa baka.
EP number 9 ba. Onumenu, EP Onumenu.
Yawwa, to duk ko mu da muke nan a gida muka muna
Ifeoma Onumenu.
Okay, Ifeoma ce sunanta.
Ifeoma.
Yawwa. To ko mu da muke gida, coach, yanayin inda ta siya za ta daki penalty nan kawai, tun daga wannan wurin duk wanda ya san ƙwallo yana ganin kawai wannan penalty ba haka ya kamata ta siya ta daki wannan penalty din ba. Kuma ku a matsayin ku coach wanda kuke na benci wannan babban wasa, semi final fa ta kan final, ba wanda ya tashi ya ce mata aka kiɗan ja da baya ko kuma wani abu, ko kuma a kun mata magana ne bata ji ba, ko kuma haka ta saba siyawa tana ci, ko kuma yaya?
Wato na farko akwai kasa abin da mutane ba sani ba. Kamar mu da muke benci, tun yarinyan an dawo second half, tun a first half ma akwai abubuwan da ta yi wanda muka mu in an dawo second half ba ta komawa ba. Mu akwai abin da muka yi, mun faɗi wannan magana kuma mun faɗa masa. To magana na gaskiya shine yarinyan a lokacin ƙwallon da take buga cikin post ma ba ta gaba ɗaya ba ta yin ball. Mun ba shawari wa shi coachin akan gaskiya ya canza ta ma a team ɗin, saboda ƙwallon da take bugawa a yadda muka santa ba haka muka santa ba.
A wannan ranar?
A wannan ranar gaskiya a yadda take buga ball ɗin, tunda duka qualify ɗin duka ita goal ɗin da aka ci a qualify ɗin ta ci. To a ranar gaba ɗaya ƙwallon yadda ka san ba ita ba ne, haka take buga ball ɗin. To wannan abun nan shi ya affect ɗinta zuwa wajen penalty. Gaskiya shine kawai shine maganar gaskiya. Saboda dama tana ball ɗin ba ta buga shi kuma ba ta ƙoƙarin ta zo kuma penalty kuma ta zo ta yi mana fuck up a wajen. Duk wani abin da ka sani an faɗa wa wasu, an faɗa musu. Duk abin da ka sani coach zai faɗa wa player in dai buga penalty an faɗa musu. Amma ita da ta je canza nata.
Ok, to masha Allah, amma yaya yanayin coaching ɗin maza, duk da na san ka taɓa ko ina ai kafin ka kasance kanka a can Falcons.
Eh, ƙwarai sosai, sosai, ina nan
Ya yanayin coaching ɗin mata da kuma maza, me bambancin su?
Gaskiya akwai bambanci sosai. Akwai bambanci sosai. Ni dai na farko dai kamar yanzu yadda nake goalkeeper trainer, senior goalkeeper trainer for Wikki, ina coaching ɗin maza kafin tukun je in fara na mata. Dan da shi na fara. Yawwa, da na je can na ga bambanci sosai. Duk da dai team ɗin Najeriya na mata suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari sosai, suna ƙoƙari. Bambanci abin da da ka ga da a yi ma a kan lokaci, namiji wanda da ya ma a kan lokaci, mace ba za ta ma ba. Yauwa. To amma da yake ana samun coaches wanda suka sa abin da suke yi sosai a national team. To gaskiya mu ne muke drilling ɗinsu, muke gwaggwada musu a wasu abubuwa, kuma suna fi har su picking cikin yardan Allah. Don su suna da wani abu ɗaya kuma mata. Yanzu ka ga mace ta fi wajen training kuma ta fi namiji endurance. In dai za ka yi training, ku riƙa training, ku yi ta training, ku yi training. Mace dai wuya ta riƙa ma complain kamar yadda namiji dai ma complain. Wallahi su sa da endurance. To shi yasa ba su iya ɗin sosai ba, amma haka suke ƙoƙari har suke yin picking. Saboda in sun zo sukan ba da best ɗinsu, ko me ka sa su da su yi ma akan lokaci, ba wani abin nan. Sun sa so su iya. To kaga kuma wanda muke da su professional ne, su kuma sun iya. Wani ma kana cin dai ma complain ce ma kaza kaza da sauransu. Yawwa.
A masha Allah, masu kallo kar ku manta muna hira ne da wato coach Haruna Uche, wanda kuma ya kasance shine coach in Super Falcons, wato babban ƙungiyar ƙwallon kafa na mata na Najeriya gabaki ɗaya ta kasa. Shine goalkeeper training ɗinsu, wato shine coach ɗin goalkeepers ɗinsu. To coach, akwai wasu abu musamman ma na mata, zaka ga idan mata ka ce maka mata idan 10 suka taru.
Za ka ga wannan tana kishi da wannan, wannan ana gulma da wannan. Gashi ne dai, ka san dai halin mata dai, wasu matan za a ce ko ba ka ba. Ya kuke yi kuke handling irin wannan situation din? Ya kuke ƙoƙari ku tabbatar kun haɗa kansu kada a samu irin wannan abubuwa din, kishi, wannan ta ga kamar tana, gashi nan dai, ka san dai halin mata dai, kan ƙananan maganganu da sauransu?
So masha Allah, to na farko gaskiya, wato kamar yadda ka faɗa, su national team gaskiya is different da side club. Dan once aka ce ka je national team, to akwai fa code of conduct da ake iya bayarwa kowace player, wanda duk abin da ce code of conduct nan in aka same ki da shi ɗaya daga ciki ba, to kin bar camp ɗin.
A coach, me zaka ce game da korafin da jama'a suke yi, complaint da suke akan ita wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta kasa, wato Super Falcons, akan an tara tsoffi-tsoffin players wanda su riga sun gaji, ya kamata yanzu a ce sun tattara jakansu sun ba ma masu tasowa wuri, su ma su zo su ba da nasu gudumawar? Me zaka ce game da, ko kuma wani shirye-shirye kuke don hakan ku tabbatar kun ji kukan da jama'a suka yi?
To alhamdulillah, wannan tambaya da kai mun tambaya ne wanda mutane da yawa sun yi mun wannan tambayoyin. An jima kuma ana mana wannan tambayar. To wato akwai abin da mutane ba su sani ba game da team na mata, national team, senior team. Team ɗin ball, team ɗin mata, kuma har na maza wani lokacin ba da ka zo ne ka zo ka samu team kasa as a coach ka zo ka ce duk da ka cire senior player ɗin ka ce kai kana son ka kawo yara ba, ba zai yiwu ba. Wato wannan abun har daga office NFF abun akwai lokacin da muka tafi Ghana ko ina ne ke jin na mance wani wasan da muka tafi, wanda har muka zauna da general secretary akan magana irin old players hakan nan kaza kaza sauransu, saboda su yanzu suna ganin sun samu abin nan, suna mana yadda suke so kaza kaza sauransu. Yake ce shi ba bukatan yaran nan yadda suke baya buƙata, kawai a nema wasu inda hali ma wasu yaran mu nemi yara kawai wanda ya dace mu yi amfani da su. Muka ce musu to ba wani abin dama za mu duba. Kuma wato mu abin da dama ko da shi coach yake ba hali ka zo ka wargaza team ɗinka lokaci guda. Dole a hankali a hankali ne kana inviting ɗin wannan, ka ga wannan ya waye da ta kama ma wannan position ɗin wance da ta yi ma abin da kake so. Ka gane? Haka ne kaɗan kaɗan da ka riƙa dubawa, kana canzawa, kana canzawa, kana canzawa. To yanzu kusan almost yanzu senior players ɗin da suke team ɗin yanzu, last camp ɗinmu da muka tafi Japan, ina jin aya cikin senior player ɗin, ina jin player bai wuci wanda muka tafi da ita, ina jin ƙwaya ɗaya ne ma muka tafi da ita Japan. Da America da Japan, bayan Nation Cup da muka yi da America da Japan, ina jin senior player ɗaya ne, ita ce kuwa defender mu Ohale. Don duk wa'annan har ita captain ɗin ma ba a kira ta ba, ba mu kira ta ba duka wa'annan wasannin da muka tafi. Saboda yanzu muna preparation World Cup ne. Mu har a yadda muke ta inviting, muna inviting yanzu, muna ta ƙoƙarin canza su gaskiya. Dan da yawa ma yanzu mun bar kiransu, maganan gaskiya kenan. Amma yanzu muna ta ƙoƙarin canji. Dama kuma ka san abu a hankali a hankali ne. Ba hali ka ce za ka yi lokaci guda. In ka ce lokaci guda za ka canza team ɗinka, to za ka samu matsala. Dole sai a hankali a hankali, kamar national team dole sai a hankali kana canzawa, kana samun wani ka canza, to sai ka samu team ɗinka a hankali.
A to masha Allah, yanzu coach, me burin ku a World Cup din da za ku je? Tunda na kun qualify kuma za ku je World Cup. Me babban burin ku da kuka je wannan World Cup din, da kuma wani shirye-shirye kuke yi?
Kamar yadda na faɗa ma, shirye-shiryenmu yanzu ya nisa, kuma har gobe ina jin bai wuci ma last week ma ina jin na sake tura wani bidiyo wata yarinya mu take Turkey, wanda yarinyar mun buga WAFU da ita, ita ne second highest goal scorer a lokacin, har na tura masa wasu bidiyon ta hakan nan. To irin wa'innan abun in mun gani yaran da suka samu suke da contact ɗin, to sukan yi mana magana. In mun ga ce ki turo mana da bidiyo naki, mun yi magana da ke, da kika turo da bidiyo, mun ga ya performance ɗinki is better, to and then su kuma za mu tura wa shi senior coach.
Muka tura masa dami magana da shi, in ya ga position ɗin da yake buƙata ne, sai mu kira ta mu gwada mu gani. To yanzu haka muke ta kai, kuma preparation ɗinmu gaskiya ya nisa cikin yardan Allah. Kuma babban buri ta a nan shine, ni a burina ina son yi World Cup ɗin nan ma sai mun ji har final, sai mun ɗauki wannan kofi da yardan Allah. Abin da nake burina kenan. Kuma da yardan Allah mu muna da team ɗin da damu je har final ɗin Allah yadda.
A to, masha Allah. To amma coach, me yasa ba a samun 'yan arewacin Najeriya mata a national team? Duk da muna da wasu tumatumai kamar irin su Amazon wanda mun san da su da sauransu.
To, na farko dai ka riga ka san timatimai wanda suke state da suke da team ɗin mata, ina jin only Nasarawa, Adamawa. Adamawa ma kaga da sun ɗauki wajen shekara nawa sun fita daga Premier, sai last year suka dawo. Da Taraba suna da shi, yanzu ma kaga ba su da shi. And then ka irin ya kamata a ce irin su Kaduna, su Jos, su Bauchi a ce suna da timatimai duk na mata. To duk irin wannan wuraren duk ba su da shi. To babban matsalan da muke samu kenan, yadda baka samu ka ga 'yan arewa ba sa shigan wannan timatima. Amma a duk da haka akwai yaran Jos, akwai yaran Kaduna a national team, akwai yaran Adamawa a national team. A hakan saboda suna tafiya, yadda yanzu player zai tashi daga nan, yadda daga nan Bauchi ya je Ibadan ko ya tafi abin nan, haka suke ta, ko ya tafi Enugu ko ya je wani team, haka haka su ma ake sayan su yanzu. Duk suna tafiya. Dan first tafiya na under 20 na yi mun yi wasa da akwai yaran arewa sun kai uku. Akwai 'yar Jos, akwai 'yar Kaduna, akwai yaran Kaduna biyu, yaran 'yar Jos guda ɗaya a lokacin. To kaga wannan duk 'yan arewa ne. Yauwa, wanda har gobe kuma da aka zauna da su, da ku yi ta magana da su, duk muna nan muna tare da su. Kuma dukansu yanzu wayannan ɗin nan dukansu ɗaya yanzu tana still tana Bayelsa Queen tana yi har yanzu. Ɗaya kuma tana Sweden, ita 'yar Kaduna kenan, ta Sweden, ana ce mata Halima Ayinde, ita ainihin ta 'yar Kaduna ne. Akwai Maryam, ita ma 'yar Jos ne, ita kuma ta Turkey, ita ma muka yi inviting ɗinta, central defender ne, Maryam sunanta, ita ma haka 'yar arewa ne. To akwai yanzu last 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 abin da nawa ma da na yi, last camp ɗinmu da muka yi, akwai goalkeeper da na yi inviting, ita ma 'yar arewa ne. Yauwa, wanda yanzu haka tana Bayelsa, goalkeeper ne ita ma Bayelsa yanzu haka, ana ce mata Inkiru, ita ma 'yar arewa ne. Dan daga nan ta fara, daga Jos ɗin ta fara, ta je Taraba, ta yi Adamawa, daga Adamawa kuma sai ta tafi, ta fita.
A to coach, mun gode sosai, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu, kuma muna fatan nan gaba idan muka kira ka za ka ba mu haɗin kai sosai. Mun gode sosai coach, mun gode sosai. Na gode, na gode coach. Yawwa. A jama'a, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da shi coach Haruna Uche, wato babban coach na Super Falcons, wato babban ƙungiyar mata ta ƙasa. Kun ji yadda ta kaya da mu. Jama'a, muna son ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu, wato mai suna AB Zaure Multimedia, domin faɗakarwa, nishaɗantarwa, har da ma fina-finanmu na Hausa wanda za ku ji daɗin sosai. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku danna mana likes domin samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Har kullum ni ne naku AB Zaure. Assalamu alaikum.